Masu kallon mu, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Wata gobara ta laƙume shaguna 40 a Kano bayan da ta tashi a wata kasuwa da ke jihar. Gobarar dai ta tashi ne da misalin ƙarfe 12 na daren jiya a kasuwar 'yan katakon wadda ke rukunin gida 1000 da ke unguwar Zuwa Ciki ta ƙaramar hukumar Kumbotsan jihar. Kuma dai ga ci gaban wannan rahoto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda muka gani, waɗannan shaguna da suka wannan ibtila'i ya faɗawa sun kai shaguna daga 30 zuwa 40, kuma wannan wuta ta faru ne da misalin ƙarfe 12 dare.
Shugaban riko na karamar hukumar Kumbotso, Honorable Dr. Kabiru Husaini Zawaciki kenan, a daidai lokacin da yake tabbatar da faruwar gobarar a lokacin da ya karɓi bakuncin shugabancin hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa da mata jihar Kano da suka kai ziyarar jaje kasuwar, inda ya ce masu shagunan sun tafka asara da yawa duba da yadda wutar ta ƙone shagunan gaba ɗaya. Dr. Kabiru ya ci gaba da yin ƙarin haske dangane da kai kawan da aka yi wajen kashe wannan gobara.
Sun yi ƙoƙarin su kashe wutar, abin bai yiwu ba, suka fara tunanin fito da kayayyakin da ke cikin wannan rumfuna. Alhamdulillah, an samu an fito da wasu, amma ba su kai adadin da ake buƙata ya kamata a fito da su ba. Wannan wutar ta kama ta bi sama, kasancewar saman wajen in kuka gani rufi ne na kwano da katako. Saboda haka a ƙarshe suka kasa sarrafa wutan nan, wanda muka nemi agaji daga kamfanoni domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan abu. Amma duk da haka wutan nan yadda ta fara daga farkon rumfunan nan sai ta kai har ƙarshe.
A nasa ɓangaren, shugaban kasuwar 'yan katakon da ke unguwar Zawa Ciki, Garba Ibrahim Lahaula, ya ce babu shakka ƙaddara ce ta same su, kuma suna fatan Allah ya ba su ikon cinye wannan jarrabawa.
Muna yi wa Allah godiya wannan ibtila'i da ya faru da mu, aka zo aka nuna mana wannan damuwa da shiga alshini mu ma da muka da ɗan uwan muka zo nuna mana. Wallahi Allah ya saka da alkhairi, babu abin da za mu ce. Yadda kowa zo lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya.
A nasa jawabin, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano Sema, Alhaji Isiyaku Abdullahi Kubaraci, ya jajanta wa 'yan kasuwar tare da ba da tabbacin samun tallafi daga gwamnatin jihar Kano, duk da ba za a iya mayar musu da dukkan asarar da suka yi ba.
Abin da ya faru abin alhini ne kuma da tausayawa 'yan uwanmu bisa wannan ibtila'i da ya same su. So da yawa mutane sukan kira wannan hukuma tamu na ba da agajin gaggawa. Mu ba mu cika son wannan suna na agajin ba da agajin gaggawa ba, domin ba ma son ma ibtila'in ya faru tukuna bare ma a nemi agajin gaggawa. Shi irin wannan abu in ya faru, ɗan abin da zaka samu ɗan kaɗan ne na rage raɗaɗi kawai, amma idan bai faru ba sai ga ana ta harka. To kuma a matsayinmu na musulmai, alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun yarda da kaddara, kuma muna ba wa'annan yan uwa namu haƙuri da wannan itila'i da ya same su, kuma muna yi musu fatan Allah ya mayar musu da sabon arziki.
Ziyarar jajen ta sami halartar wakilan hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa Nema, daraktocin hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Kano, daraktan mulkin ƙaramar hukumar Kumbotso, kansilolin ƙaramar hukumar da dai sauransu. To mu dai daga nan sai dai mu ce Allah ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba, kuma ya mayar musu da mafificin alkhairi. Allahumma amin. Gwamnatin Najeriya ta fara aiwatar da ƙudurinta na komawa amfani da makamashi domin samar da lantarki a ƙasar, inda za a gina babbar cibiyar lantarki mai amfani da hasken rana. Tuni gwamnatin ƙasar ta sa hannu kan wata yarjejeniyar gina cibiyar samar da wutar lantarki mai amfani da ruwa da hasken rana da za ta samar da wuta mai ƙarfin megawatt 20. Shirin na ƙarƙashin shirin samar da lantarki mai ƙarfin megawatt 300 a wani ɓangare na ƙudurin Najeriya da komawa ga amfani da makamashi mara gurɓata muhalli. Za a gina cibiyar a Shiroro da ke jihar Neja a tsakiyar Najeriya, kuma zai zama shirin haɗin gwiwa tsakanin kamfanin NSP mai zaman kansa da hukumar NSIA mai bibiyar harkokin gwamnati a Najeriya. Wannan wani shiri ne na farko na samar da lantarki mai amfani da hasken rana da ruwa, in ji mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima lokacin da ya rattaba hannu akan yarjejeniyar. Ya ƙara da cewa shirin zai taimaka wa Najeriya ta faɗaɗa hanyoyin da take amfani da makamashi Najeriya dai na fama da matsalar rashin tsayayyar wutar lantarki tsawon shekaru, duk da kasancewarta babbar mai samar da iskar gas da man fetur. Lamarin yana yawan jawo matsala a babban layin da ke samarwa ƙasar wutar lantarki tare da jefa jama'a cikin duhu. Galibin mutane a yanzu suna komawa amfani da injin janareto da wutar sola mai amfani da hasken rana domin kaucewa yawan dogaro da babban layin wutar da yake yawan fuskantar matsala. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne hukumar EFCC ta miƙa wa hukumar fansho ta jihar Kano gidaje 324 wanda kuɗin sai kai kimanin naira biliyan 4 da miliyan 100 bayan wasu tsaffin gwamnonin Kano sun riƙe wa 'yan fanshon da suka yi ritaya. Kuma dai EFCC ta sami wannan nasara ne a sakamakon wani binciken da ta gudanar akan karkatar da wani asusun fansho na naira biliyan 4 da miliyan 100 biyu bayan korafin da wata ƙungiya mai suna Concerned Kano State Workers and Pensioners ta gabatar dangane da zargin karkatar da kuɗaɗen fanshon jihar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da kakakin hukumar Dele Oyewale ya fitar a ranar Litinin ɗin da ta gabata, inda ya ce binciken da hukumar EFCC ta gudanar ya nuna cewa gwamnatin jihar ta kulla yarjejeniya da asusun fansho na jihar Kano na gina gidaje akan jimillar kuɗi naira biliyan 41, daga ciki asusun fansho zai ba da gudunmawar naira biliyan 4 da miliyan 100. Oyewale ya ƙara da cewa duk da an yi amfani da gudunmawar da 'yan fanshon suka bayar wajen gina gidajen, a rukunin gidaje uku da ke cikin Kano waɗanda suka haɗar da rukunin gidajen Sheikh Jafar Mahmud Adam da rukunin gidajen Sheikh Nasiru Kabara da kuma rukunin gidajen Sheikh Khalifa Isiyaka Rabiu duk a jihar Kano, har ma da ƙarin wasu guda biyu. To sai dai hukumar EFCC ta ce an yi zargin tsaffin gwamnonin jihar sun karkatar da su ta hanyar siyar da gidajen ga 'yan uwa da abokan hulɗarsu, wanda ya sa ma'aikatan fansho suke da ƙarancin kasafin kuɗi da kuma gidajen da ba su kammala ba. Kuma dai bayan hukumar ta kammala bincike ne ta shigar da ƙara tare da samun odar ƙarshe da ƙwace kadarori 324 domin ta mayarwa asusun fansho na jihar Kano, har ma kuma ta damƙawa wakilan hukumar fansho ta jihar Kano Hassan Aminu Kubar Bichi da Salisu Abubakar, waɗanda suka karɓi takardun a madadin ma'aikata da 'yan fansho, inda suka bayyana jin daɗinsu da wannan taimako da hukumar ta yi musu wajen ƙwato musu gidajen. A ƙarshe kwamandan hukumar EFCC shiyar Abuja Adeniyi Adebayo ya bayar da tabbacin cewa EFCC za ta ci gaba da yin iyakacin ƙoƙarinta na ganin an hana al'umma aikata zamba. Haɗakar ƙungiyoyin fararen hula na jihar Jigawa sun yi alkawarin bibiyar yadda za a raba kayan tallafi da na abinci da gwamnatin tarayya da na jihar suka bayar domin a raba wa talakawan jihar. Shugaban haɗakar ƙungiyoyin fararen hula na jihar Jigawa, Comrade Musbahu Basirka ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya aiko wa jaridar GTR Hausa da yammacin jiya Talata, inda ya ce za su bibi yadda tsarin zai kasance domin tabbatar da an yi adalci. Sanarwar Comrade Basirka ta kuma ya bawa gwamnatin tarayya da mata jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Malam Umar Namadi a bisa yadda suka fito da managartan tsare-tsare domin ragewa al'umma wahalar da suke ciki. Haka kuma ƙungiyar ta ce babu shakka tsarin da gwamnatin Jigawa ta fito da shi na tallafawa marasa ƙarfi kimanin miliyan 2 da ma tsarin bada abincin shan ruwa ga mutane miliyan 1.5 a jihar a matsayin abin ayaba duba da irin rawar da zai taka a wannan lokaci na watan azumin Ramadan. A hannu guda ƙungiyar ta koka akan yadda ake yawan samun hauhawar farashin kaya da makoncin rayuwa, a don haka ta buƙaci mahukunta su ƙara ƙaimi wajen kawo ƙarshen matsalar. A ƙarshe shugaban ƙungiyar ya buƙaci rukunin al'umma da ma ɗaiɗaiku da su ci gaba da tallafawa al'umma domin nema wa talakawan jihar da ma ƙasa baki ɗaya sauƙi a wannan hali da ake ciki. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sanar da shirin ta na biyawa dukkan ɗaliban jihar kuɗin jarabawar share fagen shiga jami'a JAMB. Gwamnatin ta sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da kwamishinan ilimi na jihar Kano Alhaji Umar Haruna Dogo ya fitar, inda sanarwar ta ƙara da cewa gwamnatin ta biya wa dukkan ɗaliban jihar Kano da suka ci darasi 5 wato 5 credit, waɗanda suka ƙunshi turanci da kuma lissafi matuƙar ba su yi rijistar jarabawar JAMB ɗin ba. Haka kuma sanarwar ta ce ɗaliban da za su ci wannan garaɓasa su ne waɗanda suka zana jarabarwa ko ne ko a shekarar nan da muke ciki ta shekarar 2024. A don haka ne sanarwar ta umarci ɗaukacin ɗaliban jihar Kano waɗanda suka cika ka'idar da suka yi sunayensu da sakamakon jarabawar tasu zuwa cibiyar da ke kula da ingancin harkokin ilimi ta jihar Kano wato KERD. Su kuma ɗaliban da suke nesa za su iya ba da sunayensu da takardunsu a ofishin ilimi na shiyar da suke ciki wato Zonal Education Office. Zare ya karɓi takardun ne daga jiya Talata 19 ga watan Maris zuwa gobe Alhamis 21 ga watan Maris ɗin da muke ciki.
A wani ci gaban kuma, gwamnatin Kanan dai ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sanar da fara horar da ɗalibai bayan da ta zuba kayan aiki a cibiyar koyar da sana'o'i ta Aliko Dangote. Gwamnan Kano ne sanar da hakan da kansa a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda yake shaida wa duniya irin ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi wajen magance matsalar rashin aikin yi a jihar. Injiniya Abba ya ci gaba da cewa wannan yana cikin muhimman alƙawuran da muka yi a lokacin yaƙin neman zaɓen mu na ƙarfafawa matasan mu gwiwa domin dogaro da kansu ta hanyar koya musu sabbin dabarun fasahar zamani ta hanyar dawo da cibiyar koyon sana'o'i ta Aliko Dangote da ke jihar Kano. Domin cika wannan alkawari, nake farin cikin sanar da ku cewa mun sayi sabbin kayan aiki tare da ɗiban sabbin ɗalibai da za a ba su horo a wannan cibiya har mutum 310 waɗanda ake horarwa a halin yanzu suna samun ƙwarewa a fannoni iri-iri, kuma nan gaba kaɗan za a ƙara yawansu, a cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Daga ƙetare kuwa, hukumomin mulkin sojin CNSP da ke jamhuriyar Nijar sun yi barazanar dakatar da ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar matuƙar ba su kiyaye dokokin aikinsu da dokokin ƙasa ba. Ministan cikin gidan Nijar Janar Tamba ne ya yi gargaɗin ta cikin wani taron manema labarai da ya gudanar, inda ya bayyana damuwa kan yaɗuwar ƙungiyoyi masu zaman kansu barkatai fiye da 3,000 a ƙasar. Ministan ya ƙara da cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu na gida da na ƙetare masu aiki a Nijar mafi akasarinsu na aiki ba tare da kiyaye dokokin ƙasa ba. Baya ga haka kuma, ƙungiyoyi na aiki ba tare da bayar da haske kan hanyoyin samar da kuɗaɗen shigarsu ba da kuma yadda suke kashe su. A don haka ne ma'aikatar cikin gidan ta yi barazanar dakatar da ƙungiyoyin waɗanda ba su kiyaye dokokin aikinsu da dokokin ƙasa ba, har ma da yiwuwar kama mambobinsu. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, sai an ku.